الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ga watan Hausa? 9, okay.
Yau 9 ga watan Rabi'ani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da huɗu huɗu ko ga watan Nuwamba, watan 11, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. To ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta, muna cikin tafsirin Suratul Fath, wadda bayani ya gabata wannan surar madaniya ce. An saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita cikin dare kan hanyar sa ta dawowa daga Hudaybiya zuwa Madina. To an ka saukar mai ita ka cokan. A babban abin da wannan surar ke karantarwa shine ƙarshen ƙwarai ya tabbata ga da'a ga Allah. Don mai son ƙarshensa ya yi kyau, to ya tsaya ƙyam ga yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ɗa'a. Sannan abu na biyu cikin abin da take karantarwa muhimmai shine duk wanda an ka zalunta ya yi hankuri ya bar ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya mishi mafita. To shekaran jiya rana wace yau ko? Mun karanta ayoyi guda biyu, amma mun fassara ɗaya, ba a fassara ɗaya ba lokaci yayi. To za mu maimaita har ita wadda an ka fassara. Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Na'am.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
To tabaraka wa ta'ala yana dai bayani dangane da abin da ya faru a Hudaybiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan ayoyin, ya ce laqad radiyallahu, haƙiƙa lamun ɗin nan sai malamai sun kace lam ne tauɗi'atul lil qas, ai wallahi laqad radiyallahu anil mu'minina, wallahi haƙiƙa Allah ya yadda ga mu'minan nan. Su wane ne mu'minan? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idh yubayi'unaka, lokacin da suke mubaya'a da kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta hata shajara, ƙarƙashin itaciyar nan. Na gaya muku abin da ya jawo mubaya'a ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Uthman ya je ya gaya mu mutanen Makka. An ya da zango Hudaybiya bayan garin Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Uthman ya je ya gaya musu ba yaƙi mun ka zo ba, mun zaune domin ibada ta umra. To shine daɗa kai kawo tsakanin Sayyidina Uthman da shugabannin Makka yayi tsawo, sai shedan ya watsa mugunyar magana cikin musulmi cewa an kashe Usman. To da Annabi ya ga hankalin sahabbai ya tashi, babban abin da zai natsar da su shine ya kira su a zo a yi mubaya'a. Sai Annabi da rana tsakiya, kamar yadda Salma ɗan Akawa ya ba da labari, ya ce wata rana muna kwance muna ƙailula a nan Hudaybiya, kawai sai ga mai shela manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya shela, yana cewa albai'a ya ibadallah, albai'a ya ibadallah, ku zo ku yi mubaya'a ya ku bayan Allah, ga Jibrilu ya sauko, ku zo ku yi mubaya'a. Sai mun ka taso, ko da mun ka taso mun ka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wata bishiya ta magariya. Wasu na cewa magariya ce, wasu kuma suna cewa a'a, wani icce dai ne mai ƙaya yayi kama da magariya. To nan ƙarƙashin wannan itaciyar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira zo su yi mubaya'a. Akan me? Akan in dai mutanen Makka sun kashe Sayyidina Uthman, to babu gudu babu ja da baya, sai mun yaƙe su. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani ba a kashe Usman ba, amma yayi ne domin ya natsar da su. Ina fatar kun fahimta irin yadda ya ga hankalinsu ya tashi. Inda za ku gano haka nan, bayan kowa ya yi mubaya'a, duk jama'an nan da sun ka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ka zo Hudaybiya, kowa ya yi mubaya'a illa mutum guda.
Wani dattijo, mugun dattijo da ake kira Aljadd ibn Qais, dama yana daga cikin munafukai. To da annabi yayi kira a zo a yi mubaya'a, sai ya koma bayan raƙumarsa sai ya ɓoye. Bayan an ƙara mubaya'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi mubaya'a ƙarƙashin wannan itaciyar ba zai shiga wuta ba. Da sahabbai sun ka ji haka, sai sun ka sheƙa sun ka faɗa mai ga abin da manzon Allah ya ce, duk wanda ya mubaya'an nan ba zai shiga wuta, dan aljanna ne. Yace ku ku shiga aljanna, ni ba zan yi ba. Babu rabo. Allah ya tsare mu daga rashin rabo. Eh? Yace shi ba zai yi ba. To shi ɗaya ƙe mubaya'a. To shine bayan an ƙare mubaya'a, kowa ya yi mubaya'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko hannunsa na hagu sai ya haɗa da na hannu da na hadama, sai ya ce hadhihi li Uthmana. Wannan mubaya Usmanu ce. Kenan manzon Allah ya wa Usmanu mubaya'a, shi ma Usmanu yayi. To mamaci matacce na mubaya'a. Kaga nan za ku gano shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya san Usmanu na da rai, amma yayi ne kawai domin ya nutsar da su. Kuma da izinin Allah an kai mubaya'ar, domin yadda hadisin Salma ɗan Akawa ya nuna, ya ce muna bacci, muna ƙailula baccin rana, sai ga mai shela manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cewa Jibrilu ya sauko, ku zo ku yi mubaya'a ya ku bayan Allah. Kaga ashe kenan wazo da umarnin a yi mubaya'a Jibrilu da wurin wa? Da wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine waɗannan da na yi mubaya'an nan mutum 400,000, cikinsu akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai sayyidina Uthman, akwai Sayyidina Ali. Duk manyan sahabban nan suna ciki. Sahabi 400,000 sun kai mubaya'ar. To shine dukkan su sai Allah ya haɗe su ya ce duk ya yarda da su. Magana ta ƙare ko akwai sauran wata? Ba shikenan. Qadda ajjahi zutu qawla kulli khatibin. Magana ta ƙare, kurma ya makabce. Ko magana ta ƙare, mai kalangu ya faɗa rijiya. Mai kalangu sai ya faɗa rijiya, akwai sauran kiɗa. Kaga mun huta da To shine dangane da mubayi'ar da an kai, sai Allah ya saukar da wannan aya ce haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan. Kaga ni'ima bisa ni'ima. Ni'ima ta farko cewa Allah ya yarda da su. Yaddar Allah, na faɗa muku duk wata ni'ima da Allah ya tanada baya take ga yaddarsa. Waridwanun minallahi akbaru, yadda Allah ta fi girma daga duk ni'imar da Allah ya tanada cikin aljanna. Ba dai iyakan girman ni'ima ba, ni'imar aljanna Allah ka ba mu ita. To Allah ya yadda da kai, yadda ta Allah daga wurin Allah ta fi girma bisa ga ni'imar aljanna. To shine kaga ni'ima ta farko Allah ya yadda da su, su sahabban nan su 400,000. Ni'ima ta biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shelanta wa mutane cewa mu'minnai ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yadda da mu'minan nan. Wa ya kira sahabban manzo Allah mu'minnai? Allah. To bayan Allah ya faɗi ga cikin Qur'ani ya ce sahabban nan da sun kai baya da manzon Allah mu'minnai ne. Gobe in wani shedani ya zo yana cewa kafirai ne ko munafukai ne ko fasikai ne ko kaza ne, wani wata kalma wadda ba ta da kyau, za mu saurare shi? Za mu saurare shi don me? Maganar Allah ta fi tashi. Sannan in ya ce musu kafirai ko duk abin da ya ce musu dai, abin ya dawo kansa, saboda su shaida gare su da wurin Allah. Ba ma hadisi ba ne balle ka ce hadisi to adiba ya inganta ko bai inganta ba. Ina fatar kun fahimta, nassin Qur'ani ne. Ina fatar kun fahimta. Cikin nassin Qur'ani Allah ya kira sahabbai mu'minai. Sannan hadisi ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yarmi rajulun rajulan bil kufri aw al fisqi illa irtaddat alaihi illa yakun sahibuhu kadhalika. Wani mutum bai taɓa jifar wani mutum da fasikanci ko kafirci ba, ka kira shi fasiki ko ka kira shi kafiri. Annabi ya ce illar taddat alaihi, ce kalmar nan ta zagayo a kansa shi wanda ya faɗi, in lam yakun sahibuhu kadhalika, in wannan da ka faɗa ma cewa ka kafiri ne ko fasiki ne, in bai kasance fasikin ko kafirin ba, to kai ka zama fasiki kai mai faɗi. Don haka wanda ya ce masa habban manzon Allah kafirai, ni wallahi cikin zuciyata ban da ƙwaya azzarra na cewa kafiri ne. Kufa shi ne kafiri. Ina fatar kun fahimta. In ka ce musu fasikai, Kai ne fasiki. In ka ce musu munafukai, kai ne babban munafiki. Duk abin da ka ce musu, in dai ba kalma ce ta ƙwarai ba, irin wadda Allah ya amfani da ita gare su. Domin duk dai wanda ya san bayan Allah sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne, ubangijin da ya halicce su ya fi shi sanin su. To Allah shi ya halicci sahabbai, shi ya kira su mu'minnai. Ina fatar kun fahimta. Yace laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yadda da mu'minan nan, iz yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke mubaya'a da kai ƙarƙashin itaciyar nan, sannan sanda suke mubaya'a Allah ya yadda da su. Sai baki ya ce, to ai lokacin nan Allah ya yadda da su, to bayan an ƙara mubaya'a fa Allah ya fushi da su. Na karanto muku hadisi rana wace cikin Sahih Bukhari ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'adar Ubangiji in ya yadda da kai yau, to duk abin da zaka aikata na laifi ko na tabargaza tafi ka aikata, Allah bai sake hushi da kai ilal abadi. Har abada Allah bai sake hushi da kai. Allah sabanin halittunsa. Mu mutane yau ina ɗasawa da kai, in ka taɓa ni sai in yi watsi da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka musamman in na ɗauko siyasa ka ƙi shiganta, ka shiga ka goya ma abokin karawa ta baya. Kaga da bakin nan mun ɓata. To amma shi Allah in ya yarda da kai yau, duk abin da za ka yi kai ka daɗe, sai ka aikata. Yaddan nan tana nan, ba a soke ta, ba a withdrawing ɗinta, kuma ba a. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya yadda da mu'minan nan idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke mubayi'a da kai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin itaciyar nan ta magariya. Don mi da Allah ya yadda da su? Yace fa'alimu ma fi qulubihim, Allah ya san abin da a cikin zukatansu. Allahu akbar. Kaga ashe ba rufe da ido Allah ya yadda da su ba. A'a, Allah ya san abin da a cikin zukatansu na me? Na imani, na gaskiya. Mubayi'an nan ba da kissa sun kawa manzon Allah ita ba, tsakani da Allah sun kai ta. Na ikhlasi, na da'a ga Allah, duk abin da an na ƙwarai Allah ya san shi cikin zukatan, shi yasa ya yadda da su. Eh, ba Allah ba ko mallamin ka ya yadda da kai, dole akwai dalili. Ka zama mai da'a. Ko babanka ya yadda da kai, ai ka zama, in ka zama mai area boy, ka zama mai dan iska, yana yadda da kai. Ko la ka ce da Allah ko wannan ku haɓ ku ƙyale shi da Allah, dan iska ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya yadda da su. Sannan Allah ya san gaibi. To cikin iliminsa na gaibi ya san abin da a cikin zukatansu, zukatan nan fes suke. Fa'alim shine ma'ana fa'alim ma fi qulubi, ya san abin da ke cikin zukatansu, ya san mubayi'an nan tsakani da Allah bil haqqi sun kai ta, ba wai da kissa sun kai ba. Ina fatar kun fahimta. Sun yi mubayi'a ne da manzon Allah a Hudaybiya akan me? Alal mauti. Ga riwayar Salma dan Akawa, ga riwayar Jabir dan Abdullahi ya ce ala Allah ya firu. Sun yi mubayi'a da manzon Allah akan cewa babu gudu babu jadaba, in dai mutanen Makka sun kashe Usmanu, lalle ba za mu koma gida sai mun yaƙe su. Salma ya ce mun yi mubayi'a da manzon Allah ne akan mutuwa, sai dai mu mutu. To kaga da ba za mu gudu ba da sai dai mu mutu, ai duk ma'ana guda ce, kalmomin ɗaya na babbanta. Ina fatar kun fahimta. Allah shi ƙara yadda gare su. To akan haka Allah ya yadda da su. Menene namu mu bayan Allah da ba za mu yadda da wanda Ubangiji mu yadda da shi ba? Babu wani dalili na rashin yadda da su ko? Allah ya fara yadda da su. Don haka in an ka ce Bello ya bi don mi da kai yadda da sahabbai, sai ya ce domin Ubangiji na ya yadda da su. Ina da dalili ko bani da? Madalla. To Allah shi ƙara musu yadda. Shi yasa malamai sun ka sunnanta sadda duk an ka ambaci ɗaya daga cikin sahabbai, namiji ne ko mace, mashahurai ne cikin sahabban ko wanda ba in dai ta tabbata sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sunna ne ka ƙara neman musu yadda, sai ka ce radiyallahu anhu. Me ma'anar yadda Allah, me ma'anar radiyallahu anhu? Ba yadda Allah ta ba, a'a, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya yadda da shi. To yanzu ƙari muka neman mishi. To kare na faɗa da ragon layya. Shi ya yadda da shi ya samu yadda ta Ubangiji, ƙari ake neman mai ko? Kuma Allah ya dama ta tabbatun da Allah bai withdrawing, bai fasawa. To yanzu kai da ko ubanka bai yadda da kai ba, uban da ya haife ka an ka ɗauko mai da ka kai da Allah wannan dan buroza da ya lalace, masu tattaki suna tare hanya, masu auren mutu'a, masu isti'aratul furuji. Ko sai isti'aratul furuji?
Yanzu misali in kana da mata biyu, sai ka yi bako, sai ka kai shi ɗakin guda ya kwana. Ko ma guda ɗaya ce, sai ka kwana masallaci, shi kuma ya kwana dan ɗakin ka inda matarka. Isti'aratul furuj kenan. Ko kuma in kana da aboki amini, in ta motso sai ka ce matarka ta tafi inda yake ta kwana, shi kuma ya izo matarka ta kwana inda yake. Isti'aratul furuj kenan, sai a ba da aro, aron farji. Duk yana cikin ɗabi'o'insu. To jama'a, don Allah, ko dai ba Yahudi, duk wanda baya kishin matarsa, ai wannan ba mutum ba ne. To wanda baya da kishi, annabi ya ce ai baya shiga aljanna. To ka ɗauki matarka, wallahi ni shaida nake har gaban Allah. Wannan maganar da zan faɗi. Mun karanta cewa waɗannan mutanen suna isti'aratul furu cikin littattafansu. Kuma har ga falalar isti'aratul, yadda mutu'a take da falala, haka isti'aratul furuj take da falala. To wata rana ina gidan yari, sai Allah ya nuna min ra'ayil aini. Sun yi rikici nan 2005. Lokacin ina gidan yari sai an haka su tare da Ahlus sunna ko? Ka san ana zuwa visit. To an zo visiting ɗina, akwai duk ɗakin da ake visiting guda ne, sai da baya da girman Bello ya ƙaru sai an ka ɗebe min ɗanawa ɗaki da To an zo visiting ɗina, su ma sai ga su ƴan uwan sun zo visiting ɗinsu. Wallahi bisa ga kunne na guda, shi wanda muke tare da shi nan gidan yari yake ce ma wannan abokin nashi, wai mata ce ta gaya mai ba su zuwa inda take, suna ɗebe mata kewa. Ya to sai hankali na gaba ɗaya ya koma can, nice me zan jiya ga kunne na kuma? Sai nice mai ban gane ba. Sai ce ba su zuwa suna ɗebe mata ta kewa. Nice kamar yaya ake ɗebe kewa? Rinka zuwa suna kwana inda take. Nice baka nan? Ya ce a babu komi. A ban gane babu komi. Sai babu komi. Nice to yanzu abin gada mun ka karanta ashe gaskiya ne. Ce a babu komi. Nice to gare ku a babu komi. To yanzu mai isti'aratul furuj ka bacin sahabban manzon Allah, wanda ko ba Yahudi yana kyamar abin da yake yi, ko ba Yahudi yana kishin matarsa ai ko? Amma sai ka ba dan uwanka aro, ko ka iza shi ya je ya ɗebe matarka kewa ya rinka kwana in baka nan, ka yi tafiya, ka tafi kasuwanci, sai ka iza abokinka ya zo ya rinka kwana inda matarka haka dawo. Ko an kai ka gidan yari, tsawon zaman da za ka yi wannan, kun ba ma mutum guda ba, wannan in ya zo ya kwanaki, wannan ya zo ya kwanaki. Kai, wata shari'a sai lahira. Ita kuma mutu'a yana nan rubuce cikin littafansu. Mutu'a makaruhi ne in zaka mutu'a da mace ka tambaye ta tana da miji, makaruhi ne. Auren dindindin, ashe su ma sun san akwai auren dindindin, akwai da mutu'a. Mutu'a shigantaka ce. Auren dindindin shi a baka aure dole ya zan wanda zaka aure ba ta da miji. Amma in dai mutu'a ce, to ya halatta a yi mutu'a har da mai miji. Tunda ita mutu'a is akwai lokaci ake sawa ko? Ana iya sa awa ɗaya. Ai ma dalla kwanan gida. Awa ɗaya. Sannan mace tana iya mutu'a da mutum ko nawa. Haka namiji yana iya mutu'a da mace ko nawa. Auren dindindin an ka ce kakka wuce mata huɗu. Amma in dai mutu'a ce, ko mace 100 kana iya mutu'a da ita. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in mace ta yi mutu'a ta awa 2 da wani sun ka ƙare, wani ya koma zowa ta yi ta awa 2 ko awa 1, haka dai, koko ta yi mutu'a da wani yau, gobe ta yi da wani, jibi ta yi da wani, shi in ta yi ciki, cikin nawa ne ne, sai an ka ce ta zaɓi wanda take so cikin ta ce cikin nashi, shikenan ɗaya zan nashi. Wannan bai zan shegantaka ba. To Allah ka shiryar da mu. To waɗannan suke zagin sahabban manzo Allah. Babu mamaki. Wani malami ya ce babu mamaki in sun zagi manzon Allah, ‘'ya'yan mutu'a ne, don haka kwanyarsu juye take. Juye take. Duk wanda kwanyarsa take lafiya lau ba zai zagi abokin manzon Allah ba. Yanzu abokin ubanka a aji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya da lahira ba wanda yayi daraja sauran Allah. Abokin ubanka, mutumin da ka sani da mahaifi, ko mahaifinka ya mutu kana iya zagin sa?
To kana ne mahaifinka ya fi manzon Allah? Kan mutunta abokinsa, amma abokin manzon Allah bai da kima a wurinka, kuma ka ce min masoyi manzon Allah yake don kana munafiki. To Allah ya shiryar da mu. Mu taga karatu kasu lalata mana karatu. Sai Allah ya ce fa anzala sakinata alayhim, sai Allah ya saukar da wata irin natsuwa a kansu. Da can hankalinsu ya tashi ko? Da shedan ya watsa cewa ai an kashe mutanen Makka, sun kashe Sayyidina Uthman, mutanen Makka sun kashe Sayyidina, hankali ya tashi. Amma da manzon Allah ya yi mubaya'an nan da su, yanzu kan babu gudu ba da ba ja da baya. In dai an kashe Usmanu, lalle lalle sai mun yaƙe su. To sai hankalinsu ya kwanta. Allah ya ce fa anzala sakinata alayhim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu. Wa athabahum fatahan qariba, kuma ya saka musu da wani irin budi wanda an makusanci. Budi sababbiyar wannan hankurin da sun kai, ƙarshe dai tattabbata sai ga Usmanu ya da tattabbata dai Usmanu ba a kashe shi bai mutu ba. Ina fatar kun fahimta. To amma dai mubayi'an nan da sun kai kun bata tafi ga banza ba, ga irin abin da ga sakayyar da sun ka samu sababbiyar mubayi'ar. Me sun ka samu? Allah ya yi musu shaida cewa mu'minnai ne. Duk duniya yanzu ta yi shaida sahabban manzo Allah mu'minnai ne. Sannan Allah ya shelanta mu duniya cewa ya yarda da su. Yadda Allah ta ƙara tabbata gare su. Sai Allah ya saka musu sababiyar wannan waɓasa, wannan ƙoƙari da sun kai, da wannan zaruncin da sun kai. Allah ya saka musu fatahan ƙariba da buɗi makusanci. Menene buɗi makusanci? Shine cin Khaibara. Tun ana bisa hanya kafin a isa gida, manzon Allah ya yi musu albishir cewa Allah ya yi umarni da mun zo mun huta, to a tafi a yaƙi Khaibara. Khaibara kuma kowa ya san abin da a Khaibara. Gari ne, babban gari, babban birni wanda adda dukiya. Allah ya wadata su da gonaki na dabino da gidaje da dukiya ta zinariya ma da zinariya duk suna da. Ina fatar kun fahimta. Sai ce wa athabahum fatahan qariba, sai Allah ya saka musu da budi wanda an makusanci. Kaga sai Allah ya kira shi makusanci saboda tsakanin dawowa da Hudaybiya da zuwa a ci Haibara 'yan kwanuka ne. Shekarun jiya nace wata biyu, bai kai wata biyu ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nace muku, ya fita zuwa Khaibara aiko, ya fita zuwa Makka wanda ya zan sulhu a Khaibara cikin wani wata, cikin watan Zulqida. To kafin ya dawo, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, Zulqida ya mutu, Zulhijja ya kama. Ina fatar kun fahimta. Zulhijja ya kama shekara ta 6 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da bayan 'yan kwanuka, wasu sun kace kwana 20, wasu ma sun kace kwana 15, wasu ma sun kace bayan kwana 10. Ya dawo cikin watan Zulhajji. Ya fita zuwa Makkan wanda ya tsaya Hudaybiya an kai sulhu, ya dawo cikin watan Zulqida. Amma ko da ya dawo Madina ga wannan tafiyar, Zulqida ya mutu, Zulhajji ya kama. To farkon watan Muharram, daga Zulhajji shekara ta kare ko? Wane ne watan farko? Muharram. To cikin watan Muharram na shekara ta 7, wannan ya faru cikin shekara ta 6. To Muharram na shekara ta 7 an kai yaƙin Khaibara. Tsakiyar Muharram ya fita. Da ya zo Khaibara sun yi ganuwa sun zagaye garin. Don haka an ka zagaye garin, an ka ba shiga babu fita, sai da an haƙwana 10 wani abu zagaye da garin. Ruwan da aka gare sun haƙare, abinci ya ƙare, da dole sun ka nemi a zo a daidaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sababiyar kwanukan da an ka yi, an fita cikin watan Muharram. To watan Muharram, tsakiyar Muharram an ka fita. Watan ya ƙare cikin watan Safar an ka ci Haibara. Daga Muharram sai Safar aiko? Madalla. Don haka ga 'yan kwanuka ne tsakanin dawowa da Hudaybiya zuwa a ci Haibara. Shi yasa Allah ya ce wa athabahum fatahan qariba, sai Allah ya saka musu da buɗi wanda yake makusanci. Buɗi makusanci wanda an ka ci ba da bata lokaci ba, shine cin Haibara. Wanda sahabbai sun tabbatar da cewa akwai sahabin da ya ce ba mu fara ƙoshi ba mu sahabban manzon Allah sai da an ka ci Haibara. Kenan duk shekarun da sun kai bayan an yi hijira, kari uba suke yi. 001, 002. Ka san abin da ƴan makarantar ƴan boko ke kira 001 ko? Me 001? Normal human being wanda adda wadata, sau uku ya kamata ya ci abinci ga rana. Ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma ko? To amma in babu wadata fa, To sai a yi 001 ko 002. In ka samu karin kumallo shikenan, kuma sai gobe. 001 kenan. Ko kila ka samu breakfast, ka samu lunch, sai a ƙetare dinner, babu dinner. Kaga 002 kenan. Wanda ke cin abinci sau ɗaya ga rana shi an mai yin 001. Ka san in semester ta yi nisa, ɗan makaranta ya bar gida, ‘yan kuɗin da ya riko da gida sun da kusa ƙarewa, to shi ke sa a rinka wannan carry over 001, 002. A yi managing dai har a ga ƙarshen semester a koma gida a koma samu wasu. To Allah ya shirya da mu. To shine wani sahabi ya ce ba mu fara ƙoshi ba Musa ba manzo Allah sai da an ka ci Khaibara. Da an ka ci Khaibara kan an samu ganima wadda take ita ce. To ita ce Allah ke ba da labari nan. Nan annabi yana dawowa da Hudaybiya ne gabanin ayyakin Khaibaran. Kaga wannan albishir ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai musu ko? Sai ya ce wa maganima kathiratan, da kuma ganimomi masu yawa ya akhuduna da za su karɓo ta. Kaga sai Allah ya amfani da kalmar akhazu, karɓowa. Kamar karɓowa ɗaya za su yi karɓowa, wani ya tura ka inda wanda Allah je ka karɓo min sako gare shi. In ka zo sai kun tsaya jidali, a faɗa mai ɗaya za ka yi, wannan ya ce in zo in karɓi sako, ya ce okay, kaga ɗaukowa ɗaya zai yi ba haka dawo. To saboda irin sauƙaƙa cin Khaibaran da Allah zai yi, sai ya zanga ganimar da za a samuwa, Allah ya ce kamar karɓowa ɗaya za su yi su dawo. Kaga ya nuna Allah zai lankwashe su ba tare da ba za a dai samu wata doguwar turjiya ba ga Yahudawan Khaibara. Shine ya ce wa maganima kathiratan, da kuma ganimomi masu yawa ya akhuduna da su sahabbai za su karɓo su a Khaibara. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima, kuma haka abin ya faru. To sai Allah ya ce wa'adakumullahu maganima kathiratan.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم
Nasi. Wa kaffa aydiyan
وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
To bayan wannan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa'adakumullahu maganima kathira, Allah ya yi muku alƙawarin samun gani, ya yi muku alƙawarin ganimomi masu yawa ta akhuduna hada za ku karɓo su. To ganimomin ina? Bayan Allah ya yi musu alƙawarin ganima Khaibar cewa za ku ci Khaibara ba da daɗewa ba kuma cikin sauƙi. Sai ya ce bayan ganimomin Khaibara kuma Allah ya yi muku alƙawarin wasu ganimomi masu yawa da za ku karɓo. Waɗanne ganimomi ne? Sai malamai sun Abdullahi ɗan Abbas da sauran magabata sun kace ganimomin nan albishir ne Allah ka yi musu. Kamar yadda an kai muku albishir cewa za ku zo ku ci Khaibar kuma ku samu ganimomi, haka Allah ne muku albishir za ku zo ku yaƙi birane kuma Allah zai ba ku nasara akan su ku samu ganimomi gare su. Duk sauran biranen da za a ci ila yawmil qiyamati wayan za a samu ganima. Yace fa ajjala lakum hadhihi, sai ya gaggauta wannan gare ku. Wacce ce an ka gaggauta musu samu? Ta Khaibara, wadda ita da dawowa bayan 'yan kwanaki da dawowa da Hudaybiya an ka je an ka yaƙin Khaibara an ka samu ta. To kaga ashe wannan ya nuna wa'adakumullahu maganima kathiratan ba ta Khaibara bace. Allah na yi musu albishir ne cewa za ku yaƙi garuruwa kuma Allah zai ba ku nasara kuma za ku samu ganimomi masu yawa, za ku ci garuruwa, kuma abin da ya faru kenan. Ina fatar kun fahimta. Kaga an yaƙi bayan Khaibar an yaƙi mutanen Makka, duk da yake su ba a kama su da ba a yaƙin bai tsanani ba, sun kai saranda, ba a kwasu ganima ba kuma ba a bautar da su ba. Bayan fatahu Makka sai an ka tai an ka yaƙin Hunain, an ka yaƙi ƙabilar Hawazin, an samu ganima. Khaibar ɗaya tafi Hunain ganima, amma su ma Hunain sa'a su Allah ya ba su. A ƙasar mushriki baya da hankali, wai yaƙi za su fitowa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sun haƙwa su dukiyarsu duka da dabbobinsu duka da matansu duka an ka sawo gaba. Kun san hikimar haka nan? In kana kallon matarka kana gudu, wai shi a hikima don kada su yi gudu. To da sun ka to in ka jiki gudu sa gudu ne bai zo ba. Duk da matansu gaban matansu gaban sun ka ban matan sun ka ban dukiyo sun karanta cikin na kare. Wai menene aikin kare da mutane ke rance ciki?
Gudu. Allah ya shirya da mu. Don haka sun ka gudu, an ka tarwatsa su a Hunain. Hunain sunan wani tafki ne. To nan an kai yaƙin. Amma ƙabilar da an ka yaƙa ana kiransu Hawazin. To sai ya zan sun fito da mata, sun fito da dabbobi, sun fito da dukiyoyinsu duka, duk sun ka koma ganima ga musulmi. Haka an yaƙi Turkawa, an yaƙi Farisawa da sauransu duka, duk an yaƙe su. Wasu tun manzon Allah na dare sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma bayan wucewar manzon Allah sahabbai sun ka yaƙe su. Kuma duk an ci waɗannan biranen kuma an samu ganimomi. To shine Allah ya ce wa adakumullahu maganima kathira, Allah ya yi muku alƙawarin ganimomi masu ya ta'khuduna da za ku karɓo su. Ma'ana Allah ne muku albishir cewa za ku yaƙi garuruwa kuma Allah zai ba ku nasara ku ci garuruwan kuma za ku samu ganimomi. Fa ajjala lakum hadhihi, sai ya gaggauta wannan gare ku. Ita ganimar da an ka samu Khaybara ita ce za a fara samowa. Wa kaffa aydiyan nasu ankum, kuma wata ni'ima da ka zo ka yaƙi mutane Allah, ku zo ku yaƙi mutane Allah ya baku nasara, ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Ni'ima ce. Bayan kun kashe kayan banza, kun kashe kafirai kayan banza, kuma ku kwaso dukiyarsu. Bayan kun kwaso a ce ku raba. Duk al'ummomin da Allah ya wajabta ma yaƙi gabanin al'ummar manzon Allah, ba al'ummar da an ka halatta ma cin ganima illa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran al'ummomi duka abin da an ka shar'anta musu in sun ka yaƙi kafirai, duk abin da an ka samo na dukiya ga kafirai sai ko allura wani bai ɗauka, sai a tara shi wuri guda, sai mutane su wace, sai wuta ta fito daga sama ta zo ta canye, shikenan ku tai Allah zai ba ku ladan yaƙin da kun kai. Amma saboda irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ya allaka zukatan al'ummar manzon Allah da dukiya, miyagun makwaɗaita ne. Eh? Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati madha? Almal. Allahu akbar. Kowace al'umma fitinar da anka jarabce ta da ita, kamar bani Isra'ila, me fitinar bani Isra'ila? Mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Fitinar farkon da anka jarabci bani Isra'ila ga mata. Malami, limami, mai wa'azi, babban malami bai iya ɗauke ƙafa ga mace. Ina fatar kun fahimta, in ka haƙa shi da mace yanzu kana kama shi. To mu ba mata an matsalar ba, al'ummar manzo Allah kuɗi. Kuɗi. To tunda Allah ya san ya sa su cikin zukatanmu, to mu yi addu'a Allah ka hore muna su masu yawa masu albarka na halal. Kaga duk sai a huta. Ina da wani ɗan uwa inda duk yayi sallah shi bai da wani zikiri. Astaghfirullah astaghfirullah bata taso ba. Shi da ya ce assalamu alaikum haka ɗaya kai ya Allah, kuma bayyana kowa na ji masallaci. Ya Allah ka bani kuɗi. Ya Allah ka bani kuɗi. Allah suna nan ka tara cigimi cigimi baka komi da su Allah ni suka yawa amfani. Allah ka bani kuɗin nan ka huta in huta. Shi iyaka azkaru dubur salawati. Bai Allah ya bashi ya huta sai shi ba ya huta. Shi ya huta da buge shi ko Allah ya huta da roƙo da ake yi kullum. To Allah ya shirye da mu. To ina yake? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da fitinar da an jarabce ta da ita. Wa fitnatu ummati, fitinar al'ummata, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, almalu dukiya. Don haka Allah ka ba mu dukiya mai yawa mai albarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa al'ummar sakwano, ya ce arzikinku yana yawon neman ku fiye da yadda ajalinku ke neman ku. Yadda ajali ke neman ka haka arzikinka ke neman ka. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Eh? Ya farkon hadisin yake? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu da Jibril ya zo mini da labarin cewa babu ɗayanku da ke mutuwa face sai ya kammala arzikin da Allah ya ɗebo mishi. Ba mai mutuwa Ya bar wani abu na arzikin da Allah ya, sai ka kammala arzikin da Allah ya ɗebo ma duka ka canye sannan ka mutu. To ashe tun da haka ne sai ya ce fattaqullah, don ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata neman arzikin. Tunda arzikinka kamar yadda ajalinka ke neman ka, akwai wanda zai kauce ma mutuwa? To yadda ka san ba inda za kana kauce mutuwa, haka ba inda za kana kauce ma arzikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗebo ma. Tun kana cikin mahaifiyarka wata 4 kafin a busa ma rai, Allah ya rubuta duk arzikin da zaka samu cikin Lawhul Mahfuz. Wani maƙiyi ko ɗan adawa bai iya zuwa can balle ya yi tamfarin, balle ya deleting ɗin wani abu. Ina fatar kun fahimta. Eh? Don ka san inda wani na iyawa da an samu matsala. To can ga Lawhul Mahfuz sai da an ka rubuta arzikin da zaka samu, sannan an sama rai, ranar da an ka sa maka rai, ranar an ka rubuta arzikin da zaka samu. Don haka wasu su ce suna son ka bai da wata ma'ana, haka wanda ke cewa kuma bai son ka duk bai da wata ma'ana. Tunda masu son ka ba su iya ƙara ma ko biyar ko sonti ba su iya ƙara ma ga abin da Allah ya rubuta. Haka maƙiyanka kuma ba su iya rage ko sonti daga abin da an ka rubuta. Ashe ba son mutane ya kamata a damu da shi ko ƙin mutane ba, a'a, son Allah da ƙin Allah. Ka yi ƙoƙari ka samu son Allah, sannan ka yi ƙoƙari ka nisanci fushin Allah. Allah shiryar da mu. To Allah shi ba mu arzikin gama yawa mai albarka na halal. To sai ya ce ina yake? Wa kaffa aidiyan nasi ankum, kuma Allah wata ni'ima kuma da Allah ya muku, kuma Allah ya kame hannuwan mutanen nan daga gare ku. Waɗanne mutane an ka kame hannuwansu daga yaƙin musulmi? Sai malamai sun kace, wasu sun kace mutanen Makka, abin da ya faru Hudaybiya, ba irin tsokanar da musulmi da ba irin attempting ɗin da kafiran Makka ba su yi ba akan su zo su farma musulmi, amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe hannuwansu ya kaddarre ba a yaƙin ba. Wasu kuma sun kace a'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar Madina ko ya fito da mutum nawa? Mutum 400,000. Kaga an kwashi jama'a. Waɗanda an ka baro daga mata sai yara ƙanana sai masu rauni, ashabul a'zar, ma'abuta uzuri. Waɗannan da Allah ya ce laysa alal ama harjun wala alal arj harjun wala alal marid, su ɗaya an ka baro mafi yawa. Ina fatar kun fahimta. To da Yahudawan Madina sun haga manzon Allah ya ja manyan zaratansa duka an fita, an ta sama Makka, sai sun kai wani tunani. Sai sun ka aika ma abokan ƙawancin su, ku zo ku taimaka mana ƴan waɗannan da na rage mu kashe su kafin su dawo. Tunda an ɗauka ma ba su dawowa. To sun yi niyyar kai farmaki ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai waɗanda na rage nan, tunda Annabi da sahabbai sun fita. An yi Makka ko? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki tsoro sai ya jiha cikin zukatansu. To tsaya, to yanzu in mun ka kashe su, in mun ka kai musu farmaki, to in Allah ya kaddara kuma sun ka dawo fa, akwai trouble. Ina fatar kun fahimta. To kaga wannan na nuna ashe tsoro runduna ce daga cikin rundunonin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake taimaka ma bawa da su wurin yaki. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa nusirtu bir ru'bi masirata shaharin. Cikin abubuwa guda biyar da manzon Allah ya ce an bashi waɗanda ba a ba kowane annabi su ba in banci nai, ya ce ɗaya daga cikinsu an taimaka min da tsoro tsawon tafiyar wata guda. In annabi zai tafi wurin yaƙi, kafin ya isa inda waɗanda zai yaƙa, tsakani ne da su tafiyar wata guda, sai Allah ya ɗauki tsoro ya jefa cikin zukatansu. Kana faɗa da mutum sai Allah ya sa mai tsoronka, shikenan in ka zo isuwa ɗaya za ka yi, ya zama mace. Ina fatar kun fahimta. Don haka kaga ashe tsoro shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wata aya yake cewa sa'ulqi ko sanulqi fi qulubil ladhi
سنلقي في قلوب الذين كفروا، سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Na'am.
ومأواهم النار.
Na'am.
وبئس مثوى الظالمين.
Ashe tabaraka wa ta'ala ya ce sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro ru'ub, tsoro, da sannu za mu jefa tsoro cikin zukatan waɗannan da na kafir, cikin zukatan kafirai. Saboda me?
Bima ashraku billahi, saboda shirkar da suke yi da Allah, malamin nazil bi alaihim sultana, ga abin da bai saukar da wata hujja na a haɗa shi da shi ba. Saboda shirkar da suke yi, Allah zai jefa musu tsoro. Don haka mushriki duk inda yake tsorace yake da musulmi. In kaga suna jan ku, to sun san ba musuluncin kware kuke yi ba. Ku sha giya tare da su, ku yi zina tare da su, ku yi duk banna tare da su, a ci rashawa tare da su, a saci kuɗin wanda tare, to sun san ba musulmin kware hake ba. Amma in ka musulmi na riƙa musulunci, to wallahi kafiri komi tsaurin kan tsoro ne za a jefa mishi. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah, to sai da Yahudawan Madina sun yi niyyar su farma iyalan waɗanda manzon Allah da sahabbai sun ka bari nan Madina. To sai Allah ya jefa tsoro cikin zuwa, sun ce to in ba a kashe su ba sun ka dawo, yaya za a yi? Don hakan ga sababbiyar wannan tsoro da Allah ya jefa, sai sun ka fasa. Sai wasu sun ka ce shi an ma'ana wa kafa aidiyar nasu ankum, Allah ya kame hannuwan mutanen daga gare ku. Da sun zo su kai ma iyalanku farmaki tunda sun ga kun fita kun yi Makka. To sababbiyar tsoron da Allah ya jefa sai sun hakame. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Allah ya kare ma iyalanka, Allah ya kare mana namu. Sai Allah ya ce Allah ya yi wannan ne ya hana a far musu da far walitakuna ayatan lil mu'minin, kuma domin wannan ya zan wata aya ga mu'minai. Menene zai zama aya ga mu'minai? Nasarar da Allah zai baku ta garuruwa, ku ci garuruwa, ku buɗe garuruwa, ku samu ganimomi. Allah ya yi wannan ne domin ya zama aya ga muminai su gaskanta duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari game da shi cewa gaskiya ne. Ba ya faɗa musu cewa za a yi kaza ba, za mu tai Khaybara, kuma za mu ci Khaybara, kuma za mu samu ganima mai yawa. Sai an ka zo Khaybara, an ka ci, kuma an ka samu ganimar. Manzon Allah ya gaskiya ko bai ba? Ya yi gaskiya. To Allah yana wannan ne walitakuna ayatul lil, domin ta zama aya ga muminai. Ina fatar kun fahimta. Ko kuma a'a, Allah ya kame hannuwan kafirai daga barin ku, su Yahudawan can da sun kaso su farma iyalanku, Allah ya kame hannuwansu daga gare ku domin wannan ya zan aya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba ku kariya ga kukan ku ku musulmi in dai kun ka tsaya ma addinin sa. Hakan ga yana ba ku kariya ga iyalanku, kuna nan ko ba ku nan. Yanzu lokacin da Yahudawa sun kaso su kai farmaki ga iyalan, suna kusa? Ba su kusa. Amma tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya ba da kariya, sai ya jefa tsoro cikin zukatan Yahudawan, sai sun kafasa. To in Allah na kare ma iyalinka baka nan, ina ga in kana nan kuma? Min babi aula. Ashe kenan mi a bisa gare mu, mu bi dokokin Allah. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa wani sahabinsa wasiya, sai ya ce mai ihfazillah ya fafka, ihfazillah tajidu tujahaka, ka tsare Allah sai Allah ya tsare ka. Me ma'ana ka tsare Allah? Ka bi dokokin Allah. In ka bi dokokin Allah gwargwadon samu yau, kan nisanci abin da Allah ya hana, to bin ma Allah sauran aiki, shi ko Allah zai baka kariya. Don haka da me ake samun tsari ya ku musulmi? Da biyar dokokin Allah. Ina muku rantsuwa da Allah, wallahi ko saba ma Allah sai an kai ga mutuncinsa. In ko yayi muƙami kamar Fir'auna, in yayi kuɗi fiye da na Ƙaruna, wallahi in dai ka saba ma Allah, to wallahi sai an kai gare ka. Tsari, babban tsari, ba wai ka samu laya ko karfu ka sa ko wata daga, ko ka zo inda mallabi yana ma rubutu kana sha a yi ma dubun dubun ayatul kursi ko dubun menene, ba shi ba ne. Babban tsari kamar yadda hadisin nan ya nuna shi, aka bi dokokin Allah. Shi an ma'anar ifadillah ya fadka, ka bi Allah, ka tsare Allah, sai Allah ya tsare ka. Don haka duk mai son kariya da wurin Allah, Allah ya bashi kariya. Yanzu gwamnati ta baka ɗan sanda da AK-47 ya zama ma'odale, kana tsoron wani abu? Kuma kila 'yan sanda guda 10, da 'yan sanda guda 10 masu AK-47 da Allah ya fi ƙarfi, ba ma haɗa su ko? Allah ya fi su ƙarfi. To in 'yan sanda ke ba ka kariya, baka jin tsoron komai tunda kana da bodyguards na 'yan sanda ga sun da AK-47. To yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai ba ka kariya. Shine ma'ana ihfadillah ya hafazka, ka tsare Allah, ka tsare biyar dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce gwargwadon samun ikon ka, abin da Allah ya hana ka nisance shi, shi tsare Allah, to sai Allah ya tsare ka. Ihfadillah, ka tsare Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, tajidhu tujahaka, zaka samu Allah daura da kai. Yadda ka san odali yana nan kusa gare ka, Zai bari a samu tazara tsakaninka da shi? A'a, odale yana to yadda ka san odale na nan tare da kai, haka in ka tsare Allah, Allah na nan tare da kai da kariyarsa. Allah shi zai baka kariya. Allah ka kare mu da kariya. Amma ka saba ma Allah kuma ka ce Allah ya tsare ka, ina an ka taba haka nan? A shi an babu gardama da da uba. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce walitakuna ayatan lil mu'minin, Allah yayi haka ne ya kare muku iyalanku ne bayan baku nan, domin wannan ya zan alama, aya shine alama, ya zan aya ga mu'minnai cewa da kuna nan da baku nan duka Allah na iya baku kariya in dai kun bi dokokin Allah. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma domin Allah ya shirye da ku tafarki madaidaici. Dama alƙawari ne na Allah, in dai kun kai jihadi saboda Allah, to ku bar Allah sauran al'amari, Allah sai ya kawo muku shirya ko ba ku so. Eh, me Allah ka cewa ƙarshen an kabuti?
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina jahadu fina, duk waɗanda sun kai jihadi saboda mu. Jihadi shine ƙoƙari, wahala, ka wahala akan addini. Waɗanda sun ka wahala akan addini, daɗa jihadi ya kai ga ɗaukar takobi ko bindiga ko duk dai abin da ajiya, duk abin da ke ciyar da addini gaba, to ka wahala domin ciyar da addinin Allah gaba. Waɗanda sun kai haka nan, Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi sai mun shiryar da mu ga hanyoyinmu na shari'a. Kaga ashe wannan aya tana nuna jihadi hanya ce ta samun shari'a da wurin Allah. To ga sahabbai nan suna to sababbiyar jihadin da kuke yi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da ku ga tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu. Sai ya ce wa ukhra lam taqdiru alaiha.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Na'am.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ba wai nan ni'imar Allah ya tsaya ba ya ku bayan Allah, ya ce wa ukhra, sannan da kuma wata ganima kuma lam taqdiru alaiha, wadda ba ku da iko akan ta. To wace ganima ce sahabbai ba su da iko akan ta? Sai malamai sun kace fatahu Makka. Bayan kun ci Khaibara, kun samu ganimomi masu yawa. Daga Khaibara to kuma za ku zo ku ci Makka, nan ba ku samu ganima ba. Sai wasu ga to ai Makka ba a samu ganima ba, don haka kenan ba fatahu Makka bace. Sai sun ka ce to kenan sauran yaƙuƙukan da za a yi ne, ganimomin da za a samuwa ne ga sauran yaƙuƙuka, kamar Hunain. Kaga an yaƙi Hunain bayan fatawa Makka, sai Hunain an yaƙi Hunain kuma an samu ganima mai yawa, da sauran dai yaƙuƙukan da an kai. Kamar na Allah albishir ne dai Allah ke ci gaba da ya masu sahabbai, yadda Allah tabbata gare su, cewa ko bayan Khaybar gada Allah ya muku alƙawarin cewa zai baku ba da dadewa ba, sannan kuma akwai wata ganima lam taqdiru Allah ya wadda baku da iko akan ta, qad ahat Allahu biha, wadda Allah ya kewaye ga saninta. Allah ya sani cewa tana nan ya tanadan muku, kuma za ku ci kuma ku samu ganimar. Wasu ka ce Hunain, wasu ka ce a sauran duk yaƙoƙokan da za a yi waɗanda za a ciwo nasara duk sun shigo cikin wa ukhra lam taqdiru alaiha. Sai ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ya zama mai cikakken iko akan komai. To ya za a yi a ci sauran garuruwa? Ce wanda ai mai sauƙi ne, don Allah mai iko ne akan komai, ba abin da ya gagare shi. Sai ya ce walau qatalakum alladhina kafaru.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار.
Na'am.
ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
To ba kafiran Makka sun yi ta tsokanar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam lokacin da ana Hudaybiya, har da turo wasu matasa an kai lokacin da annabi yana Hudaybiya, gabanin ayi sulhu, gabanin abi ya koma sulhu, eh sai sun ka turo matasa mutum 80, kamar yadda hadisai sun ka tabbata. Sai an ka ce su laɓaɓo su bari sai manzon Allah ya rabka na shi da sahabban, sai su kawo musu farmaki, su far musu, a kama wasu, a tai musu da su Makka. Matasa majiya ƙarfi masu jini a jaka mutum 80 sun ka turo. Da sun ka turo ba su sani ba manzon Allah ya tura ƴan leƙen asiri. Ashe ƴan leƙen asirin manzon Allah sun ga waɗannan matasan. Sai sun ka sheko sun ka faɗa manzon Allah. Manzon Allah ya ɗaga hannu ya yi musu addu'a, Allah ka makantar da su. Gaba ɗayan sun ka makamci. Sai manzon Allah ya tura ce ku je ku kamo su. To baka gani mi zaka iya yi? Sai an ka kamo su da hannu. Cikin sauƙi an haka kamo su 80, An ka zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna doron ya ba su gani, manzon Allah ya musu addu'a sun makarci. Me ya kawo ku? Wani da turo ku? Sun ka ce a'a. To me ya kawo ku? Gaskiya sun mun kai mu samu sa'a ku kun rafkana. Ƙarshe dai sai annabi ya ce to an yafe muku, ku tafi, amma hakku dawo. To shi na Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa walau qatalakumul ladhina kafaru, da waɗannan da na kafirta, kafirran Makka, da sun yaƙe ku a Hudaybiya. Ba an so ayi yaƙin ba, Allah ya hana. Allah an bai kaddara ayi yaƙi ba. Tsokana babu irin wanda kafirran Makka ba su yi ba. Sai Allah ya ce da sun yaƙe ku a Hudaybiya, lawallawal adbar, wallahi da sun juya muku baya, ma'ana da Allah ya baku nasara akan su kun kore su. Thumma la yajidu waliyan, sannan ba za su samu wani majibinci wanda zai kare su ba, wala nasira, haka ba za su samu wani mataimaki wanda zai taimake su ba. Kaga kafirai ba su da majibinci, ba su da mai taimako, amma mu'minnai suna da majibinci, suna da mai taimako. Wane ne shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. To ana hada waɗanda a tare da Allah, taimakon Allah, da waɗanda ba su tare da kowa. Tunda wanda ke izo shedan da ya ga mala'iku sai ya gudu, ya ce inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah, sai ya gudu ya ba su ga igiyar ruwa. To shine Allah ya ce ai kafirai arziki sun kai, da sun yaƙe ku can Hudaybiyan nan, lawallawal adbar, wallahi da sun juya muku baya, thumma la yajiduna waliyan, sannan ba za su samu wani majibinci ba wanda zai kare su, wala nasira, ko wani mataimaki wanda zai taimake su. Yace sunnatullahi allati qad khalat min qabl.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Na'am.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Menene ma'anar cewa da kafirai sun yaƙe ku da sun juya muku baya? In a nutshell, wato Allah kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa da sun yaƙe ku da mun ba ku galaba akan su. Muna tare? Da mun ba ku galaba akan su, ku fatattake su su gudu. Eh? Sai Allah ya ce sunnatullahi, wannan kuma ita ce sunnar Allah. Sanda duk an ka shaye daga tsakanin musulmi da kafirai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da musulmi akan kafirai, wannan ita ce sunnar Allah. Allati qad khalat min qablu, wadda ta shuɗe tun kafin yau, tun da ɗaya haka abin yake. Kataballahu la'alibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun azizun. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Da sauran ayoyi dai masu nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon mu'minai. To shine Allah ya ce sunnatullahi, wannan sunna ce ta Allah, Allah ya rinjayar da mu'minai akan kafirai, sunna ce ta Allah, ɗabi'a ce ta Allah, ko hanya ce ta Allah, allati qad khalat min qablu, wadda ta shuɗe tun kafin yau. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, kuma har abada ba za ka samu canji ga sunnar Allah ba. Wannan ita ce ɗabi'ar Allah. Sanda duk an ka zo yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, Allah ya rinjayar da musulmi akan kafirai, kuma har abada wannan ɗabi'ar ta Allah ba za ta canza ba, sai dai in ku musulmi kun ka canza. Amma in dai kuna nan tsaye musulmi akan dokokin Allah, kun ka haɗu da arna maƙiyanku, to sai Allah ya ba ku galaba duk da yawan su, ko komi yawan su, komi makaman su. Ya ishe mu aya abin da ya faru Badar. Badar. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata.
لقد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Allah ya ce aya ta isa gare ku ga jama'a biyu da sun ka haɗu da juna sun kai yaƙi. Jama'an musulmi da jama'ar kafirai. A ina sun ka haɗu? Badar. Yaya an kai yaƙin Badar? Kafirai sun rinjaye musulmi kusan fiye da sau uku. Domin kafirai su wajen 950 zuwa mutum 1000, kafiran Makka. Amma musulmi mutum 313 ne. Kaga sun rinjaye su sama da sau uku ko? Sama da sau uku. Sannan musulmi asali ba sun fito don yaƙi ba, labari sun ka jiya cewa ga ayari can na kafiran Makka sun sau abinci. Sai annabi ce mu tai mu tare mu ƙwace abincin nan mu rage hasarar da sun kai muna. Sun fito ne da nufin su tare ayari na abinci. To shine sai munafukai sun kashe ka sun ka faɗa musu ga yacin ya tare hanya. To dama Abu Sufyana jagoran rundunar ya sa hanya, sai ya canza hanya. Ayarin ya isa gida. Da Abu Jahal ya samu labari ya ce to yanzu Muhammadu har ya kai ga ya tare mutanenmu, to za mu nuna mai bai isa ba. Sai ya ce a shirya a tai a yaƙi Muhammadu. An ka ce a tunda mutanenmu sun iso gida da dukiyarmu lafiya lau, ya ce a lalle sai an tafi. Ashe menene ke kiransa? Ajali ne ke kiransa.
To shine ya ja mutum kusan 950 zuwa mutum 1000, kuma da makamai. Su kaga sun fita da nufin yaƙi, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama 313 da attare da shi, kaga ba da nufin yaƙi an ka tafi. Don haka ba su da yawa, ba su da makamai. Kafiran Makka su adda yawa, sun rinjaye su fiye da sau uku, su adda makamai, su ne fito da nufin yaƙi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaure zukatan musulmi, ya ɗaure zukatan kafirai har an ka gamu. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, ko domin Allah ya hukunta wannan al'amari da ya zama abin aikatawa. Ina fatar kun fahimta. Da an ka zo an ka kabra, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba musulmi galaba akan kafirai, sai an ka fatattake su. An ka kashe mutum 70, an ka kama mutum 70. Kuma waɗannan da an kashe cikin gumaguman manya-manya waɗanda na hana ruwa gudu, sun dami addini, su Abu Jahali, su wane ne, su duk manya-manyan gumaguman nan na Makka, a Badar an kashe su. Da bakin sannan addini ya fara dan samun sakata. To Allah ya shiryar da mu. To sai ya ce wallan tajida li sunnatin la tabdila, wannan ita ce sunnar Allah, kuma har abada ba za ka samu canji daga sunnar Allah, babu canzawa. Saddadin musulmi sun ka haɗu da kafirai, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba musulmi galaba akan makiyansu. Allah ka ba mu galaba akan makiyanmu. Yace wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Na'am.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Duk dai Allah dai yana ci gaba da faɗin abin da ya faru Hudaybiya ya ku bayan Allah ya ce irin ni'imomin da Allah yawa musulmi a Hudaybiya. Hudaybiya ga da sun ka da ɓaci dare suna ganin an ƙware su. To kun ga irin ni'imomin da sun ka samu ko? Sababiyar wannan hankuri da sun kai. Shi yasa duk wanda an ka zalunta ya bar ma Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi mafita. Allah ya ce wa huwa allazi kafa aydiyahum ankum, Allah shine wanda ya kame hannuwan kafirai da gare ku, ya kame hannuwansu ya hana musu yaƙar ku. Wa aydiyakum anhum, kuma musulmi ya kame hannuwanku da gare su ya hana muku ku yaƙe su. Kamar Allah yana ce bi baɗani Makka, annan cikin Makka. Ina ne baɗani Makka? Sun ka ce Hudaybiya. Ba Hudaybiya abin ya faru tun da nan an ka ko da yaƙin za a yi ainihin Hudaybiya za a yi, tun da nan ne manzon Allah ya da zango ko? Madalla. To sai sun ka ce tun da Allah ya kira Hudaybiya baɗin Makka, ashe ya nuna kenan Hudaybiya tana cikin haramin Makka. Wasu sun ka ce a'a, an kira ta baɗin Makka saboda tana alaƙa da bakin boda take da haramin Makka. Ina fatar kun fahimta. To ya wannan abin ya faru? Yace wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, Allah shine wanda ya kame hannuwan kafirai gare ku ba su yaƙe ku ba. Wa aydiyakum anhum, ku kuma musulmi kuma ya kame hannuwanku daga gare su ba ku yaƙe su ba. Bi badin Makka, a nan badin Makka. Min ba'da an azfarakum alayhim, bayan Allah ya rinjayar da ku musulmi akan su. Allah ya ba ku rinjaye akan su, amma kuma ya kame hannuwanku ya hana mu ku kashe su. Su ma duk irin tsokanar da sun kai, irin shirye a zo a faɗa muku, su ma sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatan, sai an shirya sai a fasa, sai an shirya sai a fasa. Menene ma'anar wannan ayat? Tabaraka wa ta'ala yana nuna cikin wannan ayat cewa ba abin da ke faruwa sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddaro. Min nuna muna haka nan, babu irin shirin lokacin da an ka faɗa mutanen Makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen suna nan bayan gari, suna nan a Hudaybiya. Babu irin kulli-kullin da ba a yi ba akan a zo a kawo musu farmaki. To duk kullin da an ka yi sai a samu wasu dattijai su yi suka, bai kamata ba, sai a walwale. Gobe tun da ka san manzon Allah ya yi kwanaki a Hudaybiya ko kafin a zo a yi sulhun. Gobe kuma wani ko wasu su koma ba da shawara, to a yi musu kaza, sai wasu su ce a'a, shi ma a walwale. Haka dai duk dai irin kulli-kullin da an kai don a zo a kawo musulmi farmaki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa tsoro cikin zukatan kafirai ya hana musu zuwa su kawo musulmi farmaki. Su ma musulmi, kamar yadda nace muku, hadisi ya tabbata. Akwai hadisin Anas dan Malik, akwai hadisin Salma dan Akawa, akwai hadisin wani hadisai da sahabbai da yawa dai sun karwaito hadisin. Hadisai ne ingantattu, suna nan cikin Muslim da Abu Dawuda da Muslim na Imam Ahmad da sauran littafai. Cewa wata rana sai ga wasu matasa masu jini a jika, majiya ƙarfi, an turo da Makka su 80. Ga wata riwaya a ce 80, Ga wata riwaya a ce 70, ga wata riwaya a ce 40, wata ma a ce su 30. Amma dai abin da ya fi inganci su 80. Matasa an ka ɗebi zaratan matasa da Makka, sai an ka ce su laɓaɓo su bari sai manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbansa sun rabkana sai su far musu. Sai sun ka zo kawai sun ka zagaye rundunar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ku sani ba manzon Allah ya tura illaƙin asiri. Ashe illaƙin asiri suna da asali. Su wane ne illaƙin asiri yanzu? SSS. Sai dai leƙen asiri ɗan SSS leƙen asirin wa zai yi? Na kafirai ya zo ya haɗa ma musulmi. Ba a turo shi masallaci a gami su Bello ya bukai ya kai labari ba. In kai haka nan ka zan munafiki. Ba a leƙen wala tajassasu, ba a leƙen asirin musulmi. Suwa aka aika ma ƴan leƙen asiri? Kafirai. Ka te ka yo leƙen asiri ran Lahadi, sai ka samu ƙananan tufafi, ka samu jeans da t-shirt, ka zanzare, ka samu irin abin ga nan, in ma kana iya ka samu cross sai ka sa, ka samu littafin ka sa ga hamatta, sai ka tafi. Shi Allah ya san ba sabis ka zo yi ba, me ka zo yi? Kun dai gane. Wannan ba ma dalla duk kulle-kullen da suke, kaga wayon da ba mu da kenan. Mu duk programs ɗin da ka san mu musulmi muna yi tare da mutanen su muke yi, suna tura ƴan leƙen asiri zo su ɗaukar musu me ake yi. Amma mu zo a ba a zuwa coci, ai kafirci ne ka. To ai kai ba zuwa za ka yi don kai sabi kai kafirci ba. Me suke yi, me suke kullawa, wace waina ake toya a can, shi za ka ɗauko mana don mu san inda za mu hito musu mu kare kawunan mu. Don haka leƙen asiri, ƴan leƙen, tura ƴan leƙen asiri sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba su sani ba su waɗannan matasan wawaye, ba su san Annabi ya tura ƴan leƙen asiri, ashe ƴan leƙen asirin manzon Allah sun gane su, sai sun kashe ku sun ka faɗa manzon Allah. Ga zaratan matasa na wajen mutum 80 da makamansu, sai Annabi ya ce Allah ka makantar da gannansu. Shi ke sai sun ka makabce. Sai ya ce ku ku kamo su. An ka je an ka kamo su. Me kun ka fito yi? Annabi ya ce me kun ka, sun ka ce mun zo ne gaskiya abin da muka so mu samu gafalar ku. Kun gafala ba tare da sani ba sai mu far muku mu kama wasu da cikin ku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda ya turo ku? Sun ka ce a'a. Ya ce to kada ku sake, amma ku tafi a sake su. Kaga me ya kamata? Duk wanda ya fito yaƙin musulmi aka kama shi, me ya kamata a yi mai? A kashe shi. To amma saboda Allah baya son a zubar da jini kuma cikin haramin Makka. Ina fatar kun fahimta. Baya son a yi yaƙi saboda wata manufa tashi. Za mu ji ta zuwa gaba insha Allah, Allah ya kai mana rana wace yau. Za mu je me an dalilin da yasa Allah ya hana a yi yaƙin nan. Ya hana, ya kame hannuwan kafirai daga su yaƙi musulmi, ya kame hannuwan musulmi daga su yaƙi kafirai lokacin da an ka zo Hudaybiya. Duk abin da ya gudana ya gudana dai ƙarshe ya koma sulhu, an kai sulhu an ka wace. Me addalili? Allah zai faɗi dalilin. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, Allah shine wanda ya kame hannuwan su kafirai daga gare ku daga su yaƙe ku. Wa aydiyakum anhum, kuma musulmi ya kame hannuwanku daga gare su, bi badin Makkata, nan cikin Makka, min ba'da an azfarakum Allah, bayan ma Allah ya rinjayar da ku akan su. Kun kama mutanen su da sun ka turo a zo a yaƙe ku, kun kama su ga hannu, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu afuwa ya ce a sake su. Sai Allah ya ce wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya zan masani. In ya zan ka san gani ya kasu kashi biyu, akwai gani na ido, akwai gani na zuciya. Gani na zuciya ana fassara shi da ilimi, gani na ido shine gani. Allah ya kasance masani game da abin da kuke aikatawa, ko kuma in mun ɗauka gani ne na ido sai a ce wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya zan mai gani ga duk abin da kuke aikatawa. Abin da na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Kaga waɗannan duk dai ni'imomi da Allah tabaraka, yanzu da lokacin nan an kashe mutanen nan, ai annabi ya bar abin magana. Duk duniya ba wanda ya taɓa zubar da jini cikin haramin Makka illa Muhammadu. Ya bar abin magana ko bai bari ba? Ya bar abin magana. Da an yi yaƙi, wasu bubbantar da yaƙi, shi tun da shi ya ɗaura ɗamara ya iskan musu. Ina fatar kun fahimta. To akan hakan ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kame hannuwan duk ɓangarorin biyu yadda ya hana a yi yaƙi, ƙarshe dai abu ya zan sulhu, an kai sulhu an kawace. To akwai hikima ta Allah jibi insha Allah ta'ala in Allah ya ba mu aron rayuwa za mu ji Allah ya kawo dalilin da yasa ya hana a yi yaƙi. Kaga wannan dai yana nuna ba abin da ke faruwa sai abin da Allah ya kaddaro. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.